Maryam, dama na gaya miki. Ya za ka yi ikon Allah? Ai ikon Allah ya wuce komai. Dama ina mai tabbatar miki da cewa na gaya miki abu uku za su faru kuma sun faru. Yau gashi mun zama ɗaya.
To ya zan yi? Biyayya iyaye ce ta sa ni na bi. Saboda haka ni na riga na sa ka a gurbin da ba ni na yi ra'ayin sa ka ba.
Dama na gaya miki abu uku idan ba za ki manta ba. Kuma abu ukun nan duk sun tabbata. Na gaya miki cewa toron giwa nake. Kada ni sai ɗan wahala. Kuma ƙarfen aska nake. Sa'ilin nan tafiya da gwani mai daɗi idan gwanin bai lalace ba. Kuma kin ga duk sun tabbata. To shikenan, yanzu duk mu ajiye zancen komai. Abin da ya faru a baya ya riga ya faru ya wuce. Yanzu ki tabbatar da cewa ni mijinki ne. Wannan ƴar tsamar da wannan ƴar jayayyar da wannan ƴar ɓacin ran da muke duk mu ajiye ta mu zo mu zaman aure. Jiya da kika zo gidan nan na bar ki ne kawai ki huta ki baccin ki. Na ce da safen nan zan in ka zauna zan miki bayani duk mu cire wannan abin yanzu mu bi umarnin iyaye. Na yarda ni namiji ne. Na bi kuma umarnin iyaye to ke ma ki bi umarnin iyayenki tunda su suka haɗa mu. Mu zauna mai zaman auren. Mai zaman sun raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki cire duk wani abu da ke zuciyarki. Ki da cewa ni mijinki ne wanda na ɗauki kuɗi na ₦50,000 na bayar na biya kuɗin sadakinki. Kin ji? Me kika ce? Ko har yanzu kina tantama? Hmm? To ba ki mun murmushi na gani ba. Iye?